Nan malamai suka ce domin Allah baya son wani ya shiga tsakaninsa da bawa, a nan sai ya cire Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai, sai ya ce fa inni qarib, kamar yanzu shi da kansa yake amsawa, ni a kusa nake. A madadin ya ce ce musu ni a kusa nake, da ya ce ce musu to kaga ya sa wani a tsakiya. To amma Allah sai ya cire. Sabanin tambaya ta fatawar ilimi, duk inda aka tambayi Annabi Allah baya amsawa da kansa, sai ya ce ce musu kaza, domin wannan fatawa ce ta ilimi. Amma roƙo na biyan buƙata Allah baya son kowa ya shiga tsakani. Ku karanta yas'alunaka yas'alunaka, za ku ga yadda Allah ya faɗa. Duk inda aka ce yas'alunaka an kaza sai ce qul kaza. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum. Wa yas'alunaka anil mahid fali qulil anfa. Duk inda yas'alunaka take sai a ce qul kaza, saboda a nan Allah ya sa annaba a tsakiya dan ya nuna maka ilimi ba zai yiwu ba sai an biyo ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma biyan buƙata ba a neman ka yi biye biye, direct ake so ka tafi. Shi yasa Allah ya saka wa Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu. A kwanakin nan na ci karo da wani clip ɗinsa, har na sa shi ni a status ɗina saboda muhimmancin abin. Amma sai wanda Allah ya nufa da shiriya zai gane. Ka kuskura ka kiyayi cewa Allah dan wane, Allah dan kaza, Allah dan kaza. Akwai mutanen da Ahlus sunna ne, sun san hakan ba kyau, amma yau da gobe abin ya kama bakin su saboda an tashi ana yi iyaye da kakanni. Kamar magiya ce. Ku ji tsoron Allah da kuke wa kanku magiya da shi. In zaka karɓa a wajen ɗan uwanka ka ce ba ni dan Allah, in zaka ba shi ungwa dan Allah, yi min dan Allah, bari dan Allah, zo dan Allah. Wannan shine addini. Amma wani ya ɗauka wai ƙaunar Annabi ce sai ka sa shi a matsayin da Allah manzo Allah bai koyar da haka ba, Allah bai koyar da haka ba. Dan ra'ayinka ya nuna maka yin haka ba zai taɓa zaunawa daidai ba. Addini ɗan hujja ne, ɗan dalili ne, ba abin da muka tashi muka ga iyaye suna yi ba ne ba. Wannan shi ya buɗe ƙofar shirka a yau. Zaka ga ma an koma ba annabin ba, an koma ana yi dan shehunnai, dan shehuwa ne, dan kabarin shehuwa ne, dan alfarmar sidiwa ne. To inda gaske ma da annabin ana yi, to yanzu shi shehu da kake yi da shi, shi kuma matsayinsa nawa? Sa'an annabi ne? To asali daga wannan ƙofar aka buɗo shirkar, aka buɗo abin har aka jono shi, aka yi wayarin ya kawo kan shehunnai. Da yake so ya girmama wani shehunsa, to sai ya fara jono abin daga annabi, yewa annabi ƙarya ya jingina masa, sai tafiyar ta taho sai ce to shehu ma za a iya masa, ai shi ma ya ɗosano, shi ma jika ne. To wannan shine ƙofofin da suka buɗe mana shirka a yau. Yau za ka ga hatta abin da duk an yi ittifaki ba a yi da kowa sai Allah, za ka ga ana yi da wani Allah. Kai tun ana cewa dan Allah, wani lokaci cire Allah ma suke gaba ɗaya su koma dan shehu, dan su da Abdulkadir kai mun. Ni wannan ba labari aka bani ba, da ido na na gani wani tsoho ya ta kwarkwashe, ya tsufa sosai, yana jan gindi, amma yana ya Jilani ya Kailani, ya Jilani ya Kailani, a madadin sunan Allah. Mun sani a al'ada idan an zo haihuwa mace tana naƙuda, ba dan zuwan sunna ba, mai unguwar zoma suke laƙana wa mata, za ka ji ana sidi zo da kanka ba saƙo ba. Wai Sidi Abdulkadir ya zo ko sai Tijjani wai ya zo da kansa ba saƙo ba, a madadin Allah. To da ka ya ƴan uwa mu kiyaye waɗannan ƙofofi ne na shirkoki na lafazi, shirkul alfaz, kamar rantsuwa, ka rantse da annabi kuskure ne. Manzo Allah ya ce ayyuhan nas man kana minkum halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka, man halafa bi ghairi Allah falyaqul la ilaha illa Allah. Da hadisai ne manzo Allah ya ce duk wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka, kuma duk wanda ya rantse da wani Allah yana gane cewa yayi kuskure to ya maza ya kalmar shahada, falyaqul la ilaha illa Allah. Amma yanzu ga mutane suna yi wa junansu magiya da wasu, suna yi wa junansu magiya da annabawa, suna yi wa junansu magiya da shehunnai da waliyai da sauransu. Ba a yi ta fuskar iko, ta fuskar biyan buƙata, ta fuskar ilimi subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a wata ayar ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Falyastajibu li, kace bayina su nemi amsawa ta kai tsaye daga gare ni, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshiduna, dan tabbas za su samu shiriya in sun yi haka. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Abu Musa ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin, mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani yaki. Faja'alna la nas'adu sharafan wala na'luwa sharafan, ba ma hawa tudu ko mu hau wani tsibiri, wala nahbitu wadiyan, ko mu gangara cikin wani kwari, illa rafa'ana aswatana bit takbiri, sai mun daga murya mun yi kabbara. Qala fadana minna, ya ce muna tsaka da haka sai ga annabi ya matso kusa da mu. Faqala, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku. Ma'ana in muna tafiya za mu hau tudu sai mu ce Allahu akbar, in za mu sauka Allahu akbar. An gane ko? Wannan shine zikirin da ake so mutum ya rinka yi in yana tafiya. Ko mota kake tafiya, in ta hau tudu ko gada to kai kabbara, in ta gangara kuma sai kai tasbihi, amma ba da ɗaga murya ba. To da haka manzo Allah zai gyara musu ɗaga muryar ne da suke yi, ba wai hana su zikirin ba. Sai ya ce ku sauƙaƙa wa kanku, ku daina ɗaga murya, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Ku sani ba kurma kuke kira ba, ba wanda baya nan kuke kira ba, innama tad'una sami'an basira, wanda kuke kira yana ji kuma yana gani. Innal ladhina tad'una aqrabu ila ahadikum min unqi rahilatihi. Ku sani wanda kuke kira yafi kusanci da ɗayan ku sama da wuyan dabbar hawarsa. To sannan sai manzo Allah ya ce ya Abdullahi ibn Qais, ala uallimuka kalimatin min kunuzil janna, ya kai Abdullahi dan Qaisu, bana sanar da kai wata kalma ba daga cikin taskokin aljanna. La haula wala quwwata illa billah, shine faɗin la haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi yana cikin Sahih al-Bukhari, yana cikin Sahih Muslim. A wani hadisin da Imam Ahmad ya rawaito har ila yau daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki da kansa yana faɗa, hadisi ne kudusi, ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani, ni ina duk inda bawa na yake zato na kuma ina tare da shi idan dai ya kira ni. Ma'ana lokacin da zaka yi addu'a, to na farko ka san cewa Allah subhanahu wata'ala zai iya biyan kowace buƙata, ka kyautata niyya kuma ka nufaci Allah. To duk abin da ka kyautata niyya ka nufaci Allah, Allah maɗaukin sarki na iya biya maka wannan buƙata matuƙar bata saba wa ka'ida ta shari'a ba. Da haka wannan ayoyin da muka karanta da waɗannan hadisan suna nuna mana ladubba ne na addu'a. Daga cikin ladubban addu'a yin murya ƙasa-ƙasa ya fi kira zuwa ga ikhlasi, ba sai ka ɗaga muryarka kowa yana jin me kake roƙa ba, sai dai in kai liman ne kana yin addu'a sauran mutane suna cewa amin, to a nan suna buƙatar su ji me kake roƙa kafin su ce amin. Amma in addu'a ka ce taka kai kaɗai, baka da buƙatar sai ka ɗaga murya, domin wanda kake roƙar baya da buƙatar shi sai ka ɗaga murya. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ko ka fito da maganar ka a fili ko ka ɓoye dishi, Allah ya sani. Ka'idar kawai shine ba za ka rufe bakinka gum ka ce kuma addu'a kake ba, dole ne a rinka ganin bakinka yana motsawa, sauti ne kawai ba a so a dubba ne na addu'a kuma na dubba ne na zikiri. To sannan lokacin da kake roƙon Allah kake buɗe murya, ko kake zikirin Allah kake buɗe murya, da zarar wani ya zo ya ji, shedan sai ya zo shi kuma ya ziga ka, shikenan sai ya ɓata maka aiki, sai ya sa maka riya. Ai wani ma ya ji kana zikiri, lallai ba dama ne. To da ka ji kanka ya fashe kuma shikenan sai Allah ya watsi da kai, sai ya baka da wanda ka yi dan shi. Da ka shi yin zikiri a ɓoye kaɗai zai wa amfani. To wannan shi ne. Al-Imam Ibn Kasir ya sake kawo hadisi daga Imam Ahmad dan Hanbali, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin yad'u Allah azza wa jalla bi da'awa, ba wani musulmi da zai tsoro ki Allah wata addu'a, laysa fiha ithmun, babu sabo a ciki, wala qati'atu rahimin, kuma babu yanke zumunci, illa a'tahu Allah biha ihda thalath khisalin, face sai Allah ya amsa masa ta ɗayan hanyoyi guda uku. To kaga duk lokacin da zaka yi addu'a yana da kyau ka san akwai addu'ar da zunubi ce ba a yin ta. An gane ko? Domin a cikin addu'a akwai ta'addanci. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son yan ta'adda, yana nufin ta'addanci na addu'a. Malamai suka ce yana daga cikin ta'addancin addu'a ka roƙi Allah abin da ya ce kar a roƙe shi. Akwai abubuwan da Allah ya ce kar a roƙe shi, to in ka roƙi irin wannan kayi ta'addancin addu'a, azaba zai maka. Daga ciki ka roƙa wa kafirin da ka san ya mutu akan kafirci gafara, ba a yi.
Ko a satin nan sai da wani ya tambaye ni, iyayensa sun mutu amma ba musulmai ba ne ba, zai iya musu addu'a? A'a, ba a yi musu addu'a. Amma kafirin da bai mutu ba, to wannan kana iya masa addu'ar Allah ya shiryar da shi, Allah ya ganar da shi. Amma ya riga ya mutu, babu addu'a. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai dace ba da wani gafara bayan ta bayyana cewa wuta za a sa su, domin Allah ya riga ya alkawari duk wanda ya mutu akan kafirci dan wuta ne. To yanzu ka zo kana cewa Allah sasha aljanna, kamar rashin kunya ce. Ba a yi wa Allah wannan. Ko annabi yayi wannan, Allah ya ne masa faɗa. Annabi Ibrahim ya taɓa yin wannan ga mahaifinsa kafin Allah ya hana shi. Daga nan Allah ya ce kar ka sake. Sannan kuma Allah ya ce kar ku koyi da Ibrahim a nan. Kaga Qur'ani cike yake da cewa ai koyi da Ibrahim, amma Allah ya ce banda a nan. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Sai Allah ya ce illa qaula Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay. Komai Ibrahim ya koyi da shi, amma banda wannan. Ibrahim ya roƙa wa babansa gafara bayan baban ya mutu kafiri, Allah ya ce kar ka saki. Annabi Nuhu lokacin da aka yi ruwan tufana, ruwan tufana ya tafi da ɗansa kuma yana kafiri, kuma ya zo yana wa Allah magiya. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayyar kan mana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahima. Fa hala bainahuma al-mawj fa kana min al-mughraqin. Bayan an gama ruwan tufana sai Nuhu ya zo yana wa Allah magiya. Qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Allah, ɗana yana cikin iyalina, kuma ka ce zaka tseratar da ni da iyalina, ga ruwa ya cinye min shi, amma dan a nuna maka Allah shine Allah, duk wanda ba Allah ba bawan Allah ne, kuma ba wanda ya gagara Allah ya taka shi. Duk wani wanda kaga yayi kima yayi daraja a wajen Allah, biyayya ce ta ja masa. Amma da yawan mutane yau suna ɗaukan annabawa kamar wasu abokan Allah ne ko sa'anninsa. Amma kar in mutu ba a roƙa, saboda ya riga ya yi hukunci, kullu nafsin za'iqatul maut, duk rai sai ta mutu. Da haka ka roƙi kar ka mutu rashin kunya ce ga Allah, ba a yi. Haka nan Allah kar in tsufa, a'a, sai dai in tsufa da lafiya, amma kar in tsufa Allah ya riga ya yi hukunci. Wa man nu'ammirhu nunakki fashe shi. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu. Wani sahabi ya zo ya ce ya rasul, yayi wa annabi wata hidima, sai manzo Allah ya ce ya nemi abin da zai bashi tukuici sai bai samu ba, sai ya ce to yi addu'a in sa baki Allah ya biya. Sai ya ce abu ɗaya nake so kawai ka taya na addu'a da shi a wajen Allah, in zama makocinka aljanna, as'aluka murafaqataka fil janna. Sai ta ce to ni kuma ba zan nuna maka ba sai da sharaɗi ɗaya. Ya ce me sharaɗin? Ta ce in zama makociyarka aljanna. Ta ce, ya ce shikenan. Ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, aka ce an bata ta nuna. To haka nan wani yaro mai biyayya shi yake mata tsarki, ya mata wanka, ya tauna mata abinci, saboda tsufa ko cin tauna abincin ba ta iya, sai ya tattauna ya laushi sai ya sa mata abu. Ya roƙi Allah ya ce ya Allah nuna min maƙotana na aljanna in san su daga duniya. Sai Allah ya ce akwai wani yaro a waje kaza, je kaka gan shi. Da Annabi Musa ya zo kan ya je inda yaron yake daga nesa sai ya gan shi, ya zo ya buɗe wani gida ya shiga, ya ɗauko wata tsohuwa a cikin keji, ya fito da ita, ya gyara mata jiki, ya tauna mata abinci, ya bata, ya haɗa ta, ya mayar. Sai Annabi Musa ya tare shi ya ce kai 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 tsaya. Ya ce yayi ni suna na wane wane wane, wannan gyatumar da na ga kai mata haka wace ce? Ya ce mahaifiyata ce. Ya ce na ga ta motsa baki, me take faɗa? Ya ce to da dai kan ta tsufa lokacin da tana magana ana ji. Makocin Annabi Musa a aljanna. Sai Annabi Musa ya ce cap. Ya ce to ni ne Annabi Musa, Allah ne ya turo in ganka kuma in gaya maka wannan addu'ar ya karɓa, da haka kai makocina ne a aljanna. To kaga wannan duk ana roƙa, in zama makocin annabuwa ne, in zama makocin annabuwa ne, wannan yana yiwa. To amma yanzu wani duk wannan abin da ake faɗa, wani shi makocin shehuwa ne yake so ya zama. Can ga su gada. A satin nan ba ku ga wani mahaukaci da ake da shi a jihar Kano ba? Wannan kilif ɗin nasa ba sabo ba ne, tsoho ne, amma na ga an dawo da shi kwanan nan. Ya ce wai shi da za a je lahira, Allah ya ce masa wane, Aikinka ya kai ka shiga aljanna, zo ka shiga. Amma fa mutumin naka shehuwa ne, shi fa gashi can a wuta, wai zai ce wa Allah, to Allah bar aljanna ka, ni can zan je. Wallahi haka ya faɗa. Ya ce kuma da za a ce ya ta faɗa da irin waɗannan maganganun da jin su kai ka san me yin su, bai san waye Allah ba, bai san waye Allah ba. Wato girman Allah ya fi ƙarfin ka gaya masa wannan magana. Irin abin da zaka ga zindiƙan sufaye suna faɗa, wutar da muke gani ta duniya ɗaya ce fa cikin ɗarin wutar lahira. 100. Manzo Allah sun sanarwa ya ce wannan wutar da kuke amfani da ita a duniya.